Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Shugaban ƙasan Chad ya gayyaci shugabannin AES su halarci wani taro da za a yi shi a ranar 15 da 16 a wannan watan. To, shugabannin AES za su tahi Chad ne, zan mu yi bayanin wannan magana. Sannan kuma da taro na ministorin tsaron cikin gida na ƙasashen AES da suka yi shi a Wagadugu, har da suka kai ma Kaftin Ibrahim Traore ziyara, da ƙoƙari da hukumar mu ta Niger take yi na samun ma ƙauyuka wutar lantarki, wanda ya kamata mu jinjina, kuma muke fatan abun nan ya tabbata ya ci gaba da yi, da sauran labarun ƙasashenmu. Farko dai labarin shugabannin ƙasa, mun gani mataimakiyar ministan harkokin waje na ƙasar Chadi ta tafi Niger, ta tafi Burkina, ta tafi Mali. A cikin duka ziyarar da ta yi, ta ce ta zo ne don ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasarta da ƙasashe guda uku nan namu na AES. Sannan kuma ta ce ta zo da risala ta musamman daga shugaban ƙasar Chadi, yana gayyatan shugabannin nan namu guda uku su tahi a N'Djamena ranar 15 da 16 ga wannan watan na Juye da za a yi taro a bisa ruwa da za a tattauna, da ta ce suna fatan su gani shugabannin ƙasashen AES sun tahi Chadi don a tattauna bisa wannan abu mai muhimmanci. To, zan mu gani shugabannin nan namu sun tahi ƙasan Chad. To, mun gani gaskiya kula dai da 'yan ƙasa wanda suna ta cewa gaskiya bai kamata shugabanni su tahi ba, ko daga Niger ko Burkina ko Malin. 'Yan uwa, ku kwantar da hankalinku. Shugabannin ƙasashen AES ba zai taɓa yiwa ba su ɗauki jirgi su tahi wata ƙasa ba tare da sun tabbatar da cewa 100% inda za su tafi nan wuri ne na farko mai mahimmanci wanda har sai sun tashi sun tahi, kuma za su tabbatar da cewa idan sun tafi, insha Allah, babu wani abu da zai same su, ko daga su ko tawagansu. Abu ɗaya da nake tabbatarwa shine na cewa wannan gayyata da Chad ta yi ma Niger ko Burkina ko Mali, tabbaci ne akwai tawagogi daga ƙasashen na namu guda uku za su ta yi taron ƙasar Chad, tunda taro ne mai mahimmanci, ba dole sai shugabannin ƙasa ba. Tana yi wa ministrori, tana yi wa firaministrori, tawaga ta Niger ko Mali ko Burkina za su ta yi insha Allah. Idan kuma mun gani shugabannin namu sun tafi wurin, zai zamanto cewa kenan da muhimmancin abun ne, kuma in za su ta yin, da fatan su tafi lafiya su dawo lafiya. A kuma zancen ƙasashe namu na AES, ministrorin tsaron cikin gida, ministrorin kariya a cikin gida sun yi taro a Wagadugu a yau ranar 1 ga wannan wata na Juye, sun tattauna a bisa zarganiya ta 'yan ƙasa, shiga da hitan 'yan ƙasa, musamman ma yadda za a sauƙaƙa shiga da hita kuma a kawo tsaro. Sun yi taron nan bayan taro na kwana 2 na ma'aikata da suka yi. Su ministoci sun je ne sun zamna don su ƙara tattaunawa kuma su ɗauki matakai na ƙarshe a bisa kan bayani da rahoto da su ma'ilmanta suka kawo. Bayan shi kuma Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya karɓi bakuntakan su ministorin guda uku, suka ƙara bayyana mishi abubuwan da suka tattauna, shi ma daga wajen shi ya ba su shawara, ya ba su vision na abun da ya kamata a yi. Suka ce taro ne wanda aka yi shi da a tabbatar da tsaro a cikin gida a confederation namu guda uku, kuma a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa shiga da hita, kuma a tabbatar da cewa duka zarganiyan da ake cikin tsaro ne. Muke fatan insha Allah tabbacin tsaro ya ƙara tabbatuwa a cikin ƙasashenmu na AES kuma da ma ƙasashenmu gaba ɗaya na Sahel da Afirka tamu ta yamma da ma Afirka gaba ɗaya. Sai idan mun tahi wurin samun wutar lantarki ga 'yan ƙauye. Ministan energy, wanda ya kamata kullum mu jinjina mata, cikin mata ministoci wanda gaskiya suna matuƙar ƙoƙarin su tun da aka ba su muƙamin nan, ta kai ziyara a Zinder da Maraɗi, har ta tahi ƙauyuka, a musamman ma a Zinder a wajejen Damagaram ta Ƙaya, a Maraɗin a wajejen Age da wajejen Caɗuwa, inda aka sa burgi na farko aka fara ginin wurare wanda za a yi wuraren samun wutar lantarki ta hanyar rana, energy solar kenan. An je an fara aiki a wuraren nan. A Maraɗi kai za a gina guda shidda. Wannan aiki ne za a riƙa yin shi ga ƙauyuka inda ba su da wutar lantarki kenan, ya zamanto a sauƙaƙa musu, musamman ma harkar likita ko harkar makaranta ko kuma wani abu na yau da gobe, dole ne sai a kai sai da akwai wutar lantarki. To, wannan cikin ƙoƙari ne wanda hukuma yanzu gashi nan ta fara a cikin duka Niger don su fara kula da 'yan ƙauye. Mun gani har a Conseil des Ministres da ya hito na cewa an hidda kuɗaɗe kuma an hidda program wanda za a riƙa sama ma wutar lantarki da ruwan sha da kula ga 'yan ƙauyuka. Muke fatan aikin nan ya zamanto da gaske ne, ba kawai rubutu a takarda ba, kamar yadda yawanci muka saba gani a Niger, aiki ne a takarda a rubuce.
Amma a gaskiyance da wuya kake ganin shi. To muke fatan idan an yi magana an ce an hiddo takarda za a yi wani aiki, muke fatan mu gani ana yin shi da gaske, kamar yadda muka gani wannan ƙoƙari da ministar ta energy take yi, kuma da sauran ministori ma masha Allah suna bakin ƙoƙarin su, kamar ministan lafiya, tsaro, babu ma magana, sai mu ce Allah ya ƙara kare su. Ƙarshen labarunmu kenan na yau insha Allah. Allah ya ƙara kawo ci gaba da adalci da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.